Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ni a wani yanayi na tsaitsaye na gaggawa domin isar mana da wani saƙo muhimmi. Idan ya tabbata, yanzu nake ganin labarin cewa kotun ƙoli ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar nan a ɓangaren David Mark, wato ɓangaren da su Kwankwaso, su Atiku, haɗakar 'yan adawa take. Ta rushe ɓangaren wani fitinanne da baya jin tsoron Allah, baya kunyar Ubangiji, baya duba darajar kansa da darajar iyayensa da 'ya'yan da zai bari a duniya, yake duba kawai abin da zai samu a duniya. Ya zo yake so don an cika ma aljihunsa da buƙatarsa ta shi kaɗai, kawai ya wofantar da maslahar al'ummar Arewa kakaf gaba da malamansa da tsofaffinsu na asibitinsu, masu ciki da ƙananan yara gaba ɗaya. Lokacin da ka ba da gudunmawa ka tabbatar da wata gwamnati da za ta shugabanci kowa bisa zalunci don maslahar kanka, ko da ta cancanta, to a lokacin ka manta da maslahar duk wannan mutanen da na ambata, masu ciki, marasa lafiya, ƙananan yara, har wanda za a haife su kafin tainuwar ta ƙare. Shugaban da za a haife su tare suna inya inya, kai ka kawo musu shi kuma bai dace ba, sai fa kai shari'a da wannan mutanen. To na ga wata kotu ta ƙoli ta rushe wannan tsarin. Me nake so in ce? Kwana biyu an ji ni shiru dangane da ra'ayin siyasa, sawa'un a jihar Kano ko a tarayyar Najeriya, kamar ba da ɓangare. Wato an bi wani yanayi wanda idan dan Allah kake yi ba cika ma aljihunka ake ba, to ya kamata ka koma gefe kai shiru, ka jira ka ga meye abin da zai faru. Yanzu a jihar Kano in na zo na ce Abba nake yi, to waye ɗaya ɗan takarar? Ai ba tsaye da ɗaya ɗan takarar ba. Ji nake sai an tsayar da ɗan takarar, sannan zan kalle in kalli Abba, in duba girman Allah, in ga ya fi cancanta, sai in wayar da kan mutane cewa su duba Allah su zaɓuwa ne. To na ce Abba nake yi tun kafin a tsaye da ɗaya ɗan takarar, wannan ya tabbata cewa ko wanda ya fi kowa mutunci a garin nan aka tsayar, ba zan ƙyale Abban koma gun wancan ba. Duk ba siyasa muke dan Allah ba, yasa aka ban mu a wahala. Yanzu ba a san jam'iyyar adawa wa za ta tsaye ya kara da Tinubu ba. Ka zo ka ce Tinubu kake, ka zo ka ce ka karɓo tallar Tinubu. In wanda ya fi kowa mutunci a ƙasar nan za a tsayar a other party, kai fa ka riga ka ce kana Tinubu, ba za ka bar Tinubu ba. Har jira kake kuma saboda baka jin tsoron Allah ka ce mutane dan Allah kake yi, wai dan Allah kake, dan kiyin arewa kake, ƙarya kake, munafiki. Duk wanda suka ji mu shiru a harkar siyasa, muka mai da hankali kan abubuwan da muka sa a gaba, irin abin da ya shafi harkar filaye da muke yi, harkar makaranta, ba fita muka daga harkar siyasa ba. Bana ne ma za mu yi irin siyasa da mu taɓa yi ba, ko za a haɗe mu. Bana ne za mu ga me za mu iya wa Arewa a midiyar da Allah ya ba mu. Amma ba za ka zo ka ce wannan kake so bayan baka ga ɗayan ba. Da kaya haka kai ma ba da gaske kake ba. Saboda haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana aiki a jihar Kano, yana gyara tituna a jihar Kano, yana yin abin da ya dace. Faɗan daba, kwacen waya ya yi sauƙi a jihar Kano, ko baka ce an daina ba. Yanzu mun daina jin ma rigimar Ɗorayi ina ne, duk an daina zancenta. Wannan abin ayaba wa gwamna ne, abin ayaba wa gwamna ne. Sannan hatta zage-zage da ake taimaka saboda ya ɓata da mai gidansa, an samu akwai sauƙi wajen dawowa ya rama, baya ramawa da kalmomi da za a ce sun yi muni. Wannan abin ayaba wa gwamna ne. Masu yi ma yana hana su cewa ba daidai ba ne ba. Ya kamata a yaba wa gwamna. Duk da muna tuna maka ƙauyuka, yana aiki a cikin gari, irin aikin da tun mulkin Shekarau, ko a mulkin Shekarau shine dinga gyara cikin gari. Ko Shekarau bai aikin da Abba yake yi a cikin birni ba. Amma muna tuna wa gwamna akwai irin su Minjibir da Ungogo, wa'anda su ma sun zaɓe ka tun ana yin tun kai suka zaɓa, kai musu alƙawari, an sa a budget, an kawo midiya, an nuna ma. Akwai Minjibir da Ungogo shiru, ba iya cikin birni ba ne suke zaɓe. A gaya wa gwamna wannan. Wancan irin ƴan Minjibir da Ungogon ba su kaɗai ba. Ina misali da suna da abin da kowa ya zuba ido ya gani, Abba zai aikin nan ko ba zai yi ba. Kuma Minjibir da Ungogo, mai girma gwamna, ba za ka zo saura gab wata 3, 4 a fara zaɓe ka je ka ƙaddamar masa da aiki ba. In dai saura wata 3 zaɓe, wata 4, Ka je ka ce ka ba da hanyar Minjibir da Ungogo a fara, kowa zan siyasa ce, kuma duk an riga ka wannan, duk an riga ka wannan. Kusan da yawansu wanda suka wuce, idan zaɓe ya matso suna kaddamar da hanya, amma ƙarya ce. Ina gaya wa mai girma gwamna cikin girmamawa, ku gaya mar in dai sai lokacin zaɓe saura wata 2 zai je ya kai motocin aiki, wannan bugen an riga an wa 'yan Minjibir da 'yan ƙauye ne, ba ganewa suke yi ba. Eh, mu ne 'yan Minjibir din, amma na ce mana 'yan ƙauye saboda in ba ƙauyenci ba, rainin hankali ɗaya, rainin hankali biyu. Ko ana gobe zaɓe ka kai wa ɗan ƙauye motar ka tafila ka ce za ka mara aiki, ya je dangwala ma saboda wawa ne. Muna gaya mai girma gwamna ya sani 'yan ƙauye suna da irinmu da suke wayan masa da kai yanzu. In za a taimake su, a taimake su, ba sai zaɓe ya zo ba. Amma gwamna yana aiki. To amma ya zan gwamnati lalle shi nake yi, ban tsaya na ga wanda za a tsayar ba. Haka ɓangaren Kwankwaso, ɓangaren Kwankwason nan, Kwankwaso uba ne a jihar Kano. Ya mutu ko gwamna iya kallon sa a matsayin uba, na tabbatar da wannan. Kuma duk mai mutunci a jihar Kano ba zai ci mutuncin Kwankwaso ba. Duk wanda ka ga, ko cikin malamai, ko cikin dattijai, ko cikin 'yan kasuwa, duk mai mutunci ko baya siyasar Kwankwaso, to yanzu Kwankwaso kimarsa a arewa ta kai a yi makara, a jawo ni cikin iyaye, a girmama shi, a mutunta, a saurare. Ba za a ci mutuncinsa ba ko ba a siyasarsa. Mu ba mai tabbacin za mu yi siyasar Kwankwason dan ba mu ga waye ɗaya ba. In ba ya tsaye da wanda ya fi Abba ba, ba za mu yi wanda ya tsaye ba. Amma mutum ne wanda ya kai kima da darajar da ya kamata, ya yi mulki, ya ƙara mulki, ya yi jagoranci, ya ɗora waɗansu. Har yanzu baka taɓa ganin an titsiye mutumin nan da wata badakala da za ta kunyata shi ba. To bayan abubuwan da iwa Kano, iya wannan ma ai an gama lafiya. Saboda haka ku jira mu zuba ido mu ga me zai je ya dawo. Haka wannan abin da aka yi a kotu yau na tabbatarwa da ɓangaren hamayya, duk mai hankali zai farin ciki. Saboda me? Ya za a yi siyasa fati ɗaya ba abokan hamayya? Dan wannan aikin da ake maka kana rainawa, kana ƙorafi a kowane gauta, kana tunanin in babu jam'iyyar hamayya za ka ringa samun wannan aikin bu gidaje. In babu jam'iyyar adawa, fati ɗaya za a yi ɗan wannan aikin. Wannan ƙyar wutan NEPA da ake ƙyallaro ma, ba wannan ba, wannan sola ta ce ba mu da wuta. Kawai wani ya ɗauka ƴan NEPA da ake ƙyallaro maka kake awa ɗaya ɗauke sai rana ita yau. In ba jam'iyyar adawa, azzaluman nan za su kawo ma ita ta awa ɗaya. Wannan solar, wannan wutar sola ta ce, ba wutar Najeriya ba ce, sola ta ce. Wataƙila fanal ɗin ma ta taimu na sayo daga China. Ta ce magana ta gaskiya. To ƴan wannan da ake ƙyallaro ma, in da babu jam'iyyar hamayya, wallahi ba za su yi ma wannan aikin ba. Don haka ko kana yin Tinubu, ka godewa Allah in aka ce akwai jam'iyyar adawa. Ba gidaje wawa wanda bai san abin da yake ba. In ba jam'iyyar adawa, to me demokradiyyar? Me demokradiyyar? To